A ƙarshe dai, Ali Jita ya warware zare da abawa kan waƙarsa da ta haifar da cece-kuce ta Uwar Gida Mai Capacity. Ali Jitan ya ce bai yi waƙan don ya musguna ma wani ko wata ba, tare da kuma yin alkawarin cewa zai yi sabuwar waƙa wadda zai share wa amare hawaye, duk da cewa a baya ba ma shi kaɗai ba, an yi waƙoƙi da dama wanda aka riƙa yaban amare, amma uwar gida ba a musu ba. Shi ne ya ga dacewar a wannan karan ita ma uwar gida a jinjina mata.
Jama'a, barkanmu da warhaka, da fatan duk kuna cikin ƙoshin lafiya. Na ga ya kamata na fito na yi magana na ɗayan addressing wasu abubuwa, musamman akan wannan waƙa ta Uwar Gida da ta tada hazo. Mutane da yawa sun kira ni, musamman mazaje. To, na fuskanci abubuwa da dama. Wasu za ka ga suna so da Allah duk yanda za a ita ma amarya wa'annan kalaman da aka zuga uwar gida a yi musu. Wasu kuma suna jin daɗi an zuga uwayen gidansu. So mazan sun kashi kashi. Ita dai uwar gida ina ganin ta cancanci yabo, musamman duba da yadda an daɗe ma ba a yi musu wata waƙa ba in ba yanzu ba aka tayar musu da tsimi. Wasu sun koma sun yi shiru, sun haƙura. In kuka duba, in kuka yi la'akari daga yadda tana gida aka yi mata kishiya da yanayin kishi da sauransu, sai ku sa a ce ku ne, ya za ku ji? Ina magana ne da amare wannan ɓangaren. So ina ga iyaye mu, uwayen gida, sun cancanci a girmama su, a lallaɓa su. Ni ce amarya ma, da kaina zan ɗau waƙar ina yi mata dan dai a zauna lafiya. So ɓangaren amaren akwai kuma wayanda suke da tsiwa, wayanda kuma ba su da haƙuri, ba duka ba. Duba da yadda tun a baya kowane mawaƙi in zai yi waƙa ina ga da amarya yake, ba irin waƙar da ba mu yi wa amare ba. Su kera yake amarya, duk bayan gidan nan suna ji suka zauna suka yi shiru. So amma nevertheless, in kuka duba kuka yi la'akari da irin kalaman da na yi amfani da shi a waƙar uwar gidan nan, nima da na zauna na ji, to gaskiya na taɓa mutane na amare. Wani ɓangare na ma, masoya na, musamman fans ɗina, sun fi yawa ɓangaren amare. To dole zan yi yanda zan share muku hawaye, wannan na yi alƙawari ne. Su ma uwar gidan mun ɗan taɓa su ne domin mu kwantar musu da hankali, kuma sun cancanci hakan, inda girmamawa, inda alkunya, inda kawaici irin na Malam Bahaushe. Iyayen gidan nan, uwayen gidan nan sun cancanci waƙar nan. Amma kuma amare, zai amfani da wannan dama in ba ku haƙuri, kuma na yi muku alƙawari zan share muku hawaye. Wa'annan kalaman da kuka ji na uwar gida, kuma zan muku wasu makamancin haka domin a yi balancing kuma a samu zaman lafiya a kowane gida, da na ga abin ya shiga ya taɓa kowane gida. To da Allah yana amfani da wannan dama in ƙara kira da a zauna lafiya. Wannan waƙa ce kawai domin nishaɗi da kuma ta zama wani abu da daban. Na gode. Amare, ku saurare ni, ku bani 'yan kwanaki kaɗan, zan share muku hawaye kamar yadda na yi alƙawari. Ku nawa ne, ni nawa ne. Sai yanzu ma na gano duka manya-manyan fans ɗin nawa amaren ne, kuma na lura capacity kuma na daban ne. Dan uwayen gidan nan abin da na buƙata ma sun kasa gaskiya. So amma ban ga laifin su ba, dama ba a yi don su biya ba ko su ba da wani abu. An yi ne domin sun cancanci yabo. Amma zan ga capacity ɓangaren amaren wanda ni na sani gaskiya. So amma zan tabbatar nan gaba sai na yi muku sabuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da saduwa ga warhaka. Jama'a, barkanmu da saduwa ga yanzu. Na taso ne yau ni ma zan shiga wannan waƙa ta Ali Jita. Ali Jita, ka motsa jiha, ka motsa gari, ka motsa mana kasuwar matanmu. Ni ce Habibatul Afirka, kuma daga bakin matan Arewa. Yau zan yi magana akan wannan waƙa da yake ta janyo cece kuce a matan Arewa. A waƙan Ali Jita na Uwar Gida. To wannan waƙa dai uwar gida aka yi ma uwar gida mai capacity, kamar yadda ya faɗa. Bari in karanto. Ya ce uwar gida mai capacity, mai quality, mai quantity, mai identity. Ya ce a gane reality, kuma ya ce mai security, ya ce mai charity, ya ce kuma ta ƙyale liability, Kuma ita ce mai immunity. To wa mata da yawa suna ta cece ku ce, ana ta rikici akan wannan waƙan. Gaskiya zan faɗa gaskiya guda ɗaya. Duk uwar gidan da mijinta ya taɓa auro mata kishiya, to fa gaskiya ya karya capacity ɗinta, ya cire mata security ɗinta, because ya maida ta insecure, kuma gaskiya ya karya mata realities ɗinta saboda ya ƙaro wata reality. Kuma quantity ɗin da ta bashi fa bai isa ba, in ma ana nufin quantity na yara ne, saboda ya ƙaro wata ta ƙara quantity ɗin yara a gidan shi. Saboda haka wannan waƙa ba na uwar gidan da aka taɓa yi mata kishiya ba ne. Wannan waƙa, wannan abubuwan da ya faɗa na uwar gidan da ba a taɓa mata kishiya ba ne. Idan ka ɗauko a rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yi rayuwa guda biyu na aure. Na farko ya aure na Aisha, na Khadijatu. Nana Khadija ita ce mace wacce duk take da wannan, take da capacity, take da quality, take da quantity, take da identity, take da reality, take da security, take da immunity, take ba da charity, wanda kowa ya san haka a rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A duk sanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna, ya tuna da Nana Khadijatul Kubra alaihi salatu wassalam, alaihi salatu wassalam, duk sanda Annabi ya tuna ta a gaban kowace mace zai yi kwalla. Ita ce mace mai capacity wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake bayan ta yi wafati, ta tafi koma ga Rabbana, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in ya tuna ta a gaban kowace mace zai kawo maganarta, zai kuma yana kuma zuwa ya visiting ɗin ƙawayenta da aminanta da 'yan uwanta da danginta saboda soyayya. Kuma yana yawan faɗan irin farin cikin da ta sa shi a rayuwa. Ya aure ta yana ɗan mai ƙuruciya, kuma shekararsa ana tunanin 15 zuwa 20, bai taɓa yi mata kishiya ba. To in an taɓa miki kishiya, kin ji wannan raɗaɗin kawo kishiyar, an fasa capacity ɗinki, an fasa gidanki, an kawo wata, ba kya cikin wannan lissafi. Wannan mazaje ne irin mazaje Malam Hamza, Allah ya ji kansa da rahama, mijin Hajiya Larai, akwai capacity, su Gwaggon Ganduje, su Innan Abacha, su Hajiya Maryam a Baban Gida, Allah ya ji kanta da rahama, su ne mata masu capacity wanda ba a taɓa yi musu kishiya ba. Amma in kin san an taɓa yi miki kishiya, an fasa immunity ɗinki, an fasa capacity ɗinki, an sa miki insecurity, kuma an kawo wata wacce ita ma take ji daidai da ke take. Saboda haka isarki bata kai ba. So mata, ku daina sa waƙan nan idan dai mijinki, wacce mijinta bai taɓa aure ba, irin gwaggon Ganduje, sai su saka wannan waƙan, irin wanda ba a taɓa yi musu kishiya ba. Amma an miki kishiya, ba kya cikin wannan waƙan. A dogo Ali Jitan waƙa, wannan waƙan kayi wa matarka ne, kuma muna fata kada ka fasa mata capacity ɗinta, saboda ita ma baka yi mata kishiya ba, kuma ba za ka yi mata ba insha Allahu, tunda soyayya na nan na da ƙarfi. Wannan waƙa irin na mahaifiyata ne, wacce babana kullum yake cewa mijin hajiya ne shi, kuma ba zai taɓa yi mata kishiya ba. Amma an miki kishiya, babu capacity, babu quality, babu security, babu immunity. Saboda haka kada wata ta ɗaga ma wata hankali akan wannan waƙan. Duk wacce mijinta ya taɓa kawo mata kishiya, wannan waƙan ba nata ba ne. Salamu alaikum, wannan waƙa na mahaifiyata ce, ina son shi, dedicated to my mother. Thank you, Ali Jita, for bringing all these qualities of a woman. Kuma ya kamata ki zama cewa ke mai tallafawa mijinki ne da charity da taimako da maganganu masu daɗi, ba an yi waƙa ba ku sa kuna tsokanan wasu. Abin da ya sa ne wannan bidiyon, akwai wani ɗan uwana ɗan Kamaru da aka kunna mishi wuta akan wannan waƙan. Wannan waƙan ya bi duka Afirka. So ni ce taku Habibatul Afirka. Za ki iya zama Habibatul Afirka, za ka iya zama Habibul Afirka. Allah ya ƙara rai da lafiya. An gode.